A maimakon na zauna a cikin ɗakin baccin, sai kai tsaye na wuce banɗaki. Ina shiga na mai da ƙofa na rufe na sanya sakata. Kai tsaye na wuce na kalli madubi ina duban kaina. Al'amura da dama suka fara yi min tariyan baya. Ban san sa'ilin da hawaye suka fara zubowa a kan kuncina ba. Cikin mamaki na ka taɓa kuncina, ina murza hawayen akan 'yan yatsuna. Hakan da na yi kamar umarni nake jira a bani, landanan na fashe da kuka. Cikin hanzari na sanya hannu na rufe bakina saboda kada a zo ta ci kukan da nake yi. Daga nan kuma sai naka kunna ruwan da ke cikin banɗakin domin ya rufe aman kukana. Hakan na dosa kuka kamar ƙaƙƙautawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita ce kalmar da nake ta maimaitawa. Ya salam ina furtawa. Muryana na kakkarwa a sabili da kukan da nake yi. Hakika na kasance daga cikin bayi waɗanda suka cuci kansu. A da na yi zaton cewa idan mutum ya aikata irin waɗannan al'amura a rayuwarsa, to tamkar ya ci bilis ne. Amma ina gashi a yanzu na kasance ina da na sanin abin da na aikata a baya. Sunana Fahad Muhammad Mukhtar. Sunan da ake kira na kenan a gida, kuma shine sunan da ke rubuce a dukkan takarduna. Amma mafi yawancin abokaina sun fi sani na da shugaban kaso, shugaban kwashewa, shugaban rabo. Wasu kuma sun fi sani na da baka gani ka ƙyale. Wasu kuma sun fi sani na da ƙarfe maganin ƙarfafa. Wasu kuma sun fi sani na da shugaban taɓa ka bari wa yara. Duka waɗannan sunayen da ma sauran sunaye sun samo ainihi ne a sabili da rashin ji irin nawa. Kai, astagfirullah, ba wai rashin ji irin wanda ka sani ba. Rashin ji na ya wuce dukkanin matakan rashin ji da ka taɓa saurara a cikin dukkanin wani labarai ko kuma waɗanda ka ga wani na da su a rayuwar ainihi. Na yi leƙe-leƙe da shinshine-shinshine da taɓe-taɓe da kwashe-kwashe da janye-janye, kai. Sai dai mu ce dai Allah ya gafarta kawai. Al'amuran da na aikata ni kaina a rayuwana a yanzu idan na zauna ina tunanin su, sai na ji ina jiya wa kaina kunya. Idan kai irina ne, za ka kira al'amarina da rashin ji na matakin farko. Idan ku kai mutumin kirki ne ustaz, za ka iya kira na da fasiki na ƙara misali. Fasikanci na ya kai har ina rubuta al'amuran da nake tafiyarwa a duk sa'ilin da na ɗana tarko. Ban ɗana tarko ba tare da na cimma burina ba. Ban taɓa kisafawa a raina na yi abu kaza ba tare da na samu nasara ba. Kai, abokaina har suna min kirari da aljani mai idon duba na ɓoye. Rashin ji na ya fara ne a sa'ilin da nake makarantar sakandare. Daga nan kuma na ɗauke shi zuwa mataki na gaba, zuwa jami'a kenan. Daga nan kuma ya isa zuwa ga masters ɗina, daga nan kuma ya isa zuwa ga PhD ɗina, wato digiri na uku kenan. Daga nan kuma na ɗauke shi zuwa matakin lecturing ɗina. Kai, daga nan dai ta ci gaba har sa'ilin da ya kasance ne aure. Al'amarin ya fara ne a lokacin da nake SS1, wato aji na farko kenan a babban sakandare. Zan iya tuna cewa a ƙarshen term ɗinmu, wato wanda zai kai mu zuwa aji na biyu kenan, SS2, muka ɗauki ƙudiri da ni da abokaina akan cewa kowannenmu sai ya san me ake cewa mace. Tsoro da fargaba ya kama ni, amma kuma sai na kasance na dake. Ina ɗaya daga cikin mutane waɗanda za a iya cewa wato a tsarin mazaje Allahu Subhanahu wata'ala ya inganta su da fasali, ƙwaƙwalwa da dai sauran al'amura wanda in har mace ta duba ba za ta iya cewa a'a ba. Idan ka duba fuskata ma na girmewa shekaruna, wato dai ina da saurin girma. Lokacin da muka dawo a sati na uku, lokacin wato mun shiga SS2 kenan, sai ya kasance akwai wata yarinya wacce kaf a ajinmu ba wanda ya iya yi mata magana. Kai, hakika ne ma dai daga wata makaranta ta fito zuwa domin ta kasance a tattare da mu ta ci gaba da karatunta har ya zuwa matakin da za ta rubuta wato jarabawar ta ƙarshe ta wato makarantar sakandare kenan. Alamin abokina wata rana ya same ni da yamma.